أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mu Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da wannan darasi mai albarka a cikin wannan littafi mai albarka, Aljam'u Baina Sahihaini. A yanzu muna cikin kitabun jihad, za mu tashi babu qatl jasus, babi mai magana akan hukuncin shar'ancin cewa duk wanda ya zo tajassusi, leƙen asirin musulmai, to ya halitta a kashe shi. An Iyas bin Salmata bin Akwa an abihi radiyallahu anhu qala, daga Iyas na dan Salma bin Akwa, daga baban shi Salmata bin Akwa, kala yake cewa ata nabi sallallahu alaihi wasallam ainun min al mushrikin, wani bawan Allah ainun cikin mushrikai, ma'ana wani gwarzo daga cikin mushrikai ya leƙo su, wa huwa fi safarin, yana cikin balaguro. Fajalasa inda ashabihi ya tahaddas, sai zauna wurin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana labari. Sun man tafala, sai ya juya baya. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam: idlubuhu, ku je ku bi shi inda ya dilungun da ya bi, ku kamo shi, wa qatluhu, ku kashe shi. Faqatalahu, sai suka faqatalahu, sai aka kashe. Sai Salma bin Kawa yake cewa sai na kamo shi na kashe shi. Fa nafalahu salabuhu, sai na ɗauke duk kayan da ke jikin shi na kayan makame da komi da komi, sai na ɗauke shi. Kenan Salma bin Akwa da Annabi ya ce ku je ku taro shi duk inda ya bi, ku kamo shi ku kashe shi. Salma yake cewa sai na kamo shi na kashe shi, sai na ɗauki kayan da ke jikin shi. Sai babu na gaba, babu fardul khumsi, babu magana akan cewa idan aka samu ganima ya halitta a hidda kaso na musulunci nan a ba sauran mutane kasonsu. Khums kaso ne wanda in aka samo ganima ake rabawa, ake ba Allah da manzon shi, sauran sai a ba musulmai su raba. Kamar da Allah subhanahu wataala ya fa'ala yake cewa wa alamu anna ma ganimtum shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli. Kenan abinda kuka samu na ganima to ku kasa su. Khums shine a kasa su biyar, a ɗauki kaso ɗaya a zuba baitul mal na Allah ne da manzon shi, sauran sai a zo a raba ma masu wanda suka tafi yaƙi. An Malik bin Aus al-Hadasani, Malik bin Aus yake cewa qala bainama ana jalisun fi ahli hina fatara nahar, hina mata'an nahar, ina zaune wata rana. Malik ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma lokacin ya yi rayuwa tare da Umar ɗan Khattab ne. Yake cewa ina zaune wata rana ni da iyalina, hina mata'an nahar, lokacin da rana ta yi zafi, hantsi ya bayyana. Iza rasul Umar bin Khattab, sai ga ɗan aike na Umar ɗan Khattab ya zo mani, ya atini, yana ya zo mani yana kira na. Faqala: ashib amirul mu'minin, ka ansa kiran shugaban musulmai, shine Umar ɗan Khattab. Fantalaqatu ma'ahu hatta adkhula ala Umar, sai na tahi tare da shi, sai da nazo har za ni shiga wurin Umar dan Khattab. Fa iza huwa jalisun ala rimal saririn laysa bainahu wa bainahu firash, sai na iske Umar dan Khattab ga yanan zaune ƙasa, babu komi tsakanin shi da shinhiɗa, ma'ana babu shinhiɗa, ƙasa yake. Muttaki'un ala wisadatin min adamin, ya gida akan matashin kai na adam, shine fata, ya gida da matashin kai na fata, yana ƙasa zaune. Fasallamtu alaihi, sai na mushi sallama. Summa jalastu, sai na zauna. Fa qala: ya mari mal. Laraba suna kiran wannan in suna son su kira babban mutum wanda ke da girma, ya kamar mu ce ya kai alhaji, ya kai oga, shine ya mali, innahu qadima alaina min qaumika ahli abyat, lalle wasu mutane daga cikin kabilarka sun zo mana. Shi Malik ɗin nan yana cikin kabilar Bani Nasir. Yake ce Umar dan Khattab yake ce wasu al'umma sun zo mana cikin kabilarka, suna neman in taimaka musu. Wa qad amartu fihim, sai na ba na umarni na ce a ba su kuɗi bi radkhin.
Radikh kuɗi ne, kyauta ce za ka yi ‘yar kaɗan, ba ta da yawa. To shi ne ce sai abin da na ba su, sun zo sun nemi taimako gare ni, ƙabila ka ce, ‘yan garin ku ne suka zo mani suna neman taimako, to ni kuma ba ni da kuɗin da za na ba su, sai ɗan kaɗan ga sanin na ba su. Faqabiduhu, je ka anshe su, faqasimuhu bainahum, je ka anshe su ka je ka raba musu. Ma'ana ɗan ƴan kaɗan ne, in wani babban su ya ga dama ya ƙwace, wani ba ya samu, amma ka je ka ansa ka kasa musu ɗaya bayan ɗaya. Fa qultu ya amirul mu'minin, sai na ce ya kai shugaban mummunai, law amarta bihi gairi, inda ka sa wani ka sa ni. Kasan tana yiwa yana tsoron kabilar su, a sa shi ya je ya amsa a ce wane shine ya mana shishigi, me yasa ka? Ya ce da ka umarci wani wanda ba ni ba. Qala iqbidhu ayyuhal mar'u, sai Umar ya mai tsawa ya ce je ka ansa ka raba. Fa bainama ana jalisun, ina zaune, iz indahu, wurin Umar dan Khattab, atahu hajibuhu yarfa, sai ga hajib shine kamar sakatare, kamar mai gadi wanda shi ke zuwa ya gaya ma oga kuna da mau'idi, kuna da alƙawali da wane ya shigo, shine hajib. To sai yana nan zaune tare da Umar dan Khattab, sai ga mai gadi ko kuma sakataren Umar dan Khattab wanda ke zuwa ya tambayi Umar in akwai izini da wani a bashi, a bar shi shigo. Ana ce mishi Yarfa, suna ne Yarfa. Faqala hal laka fi Usman wa Abdurrahman bin Auf wa Zubair wa Sa'ad bin Abu Waqas yastazununaka, kana da alƙawali tare da su, kun yi tsaye da lokaci za ku zauna tare da Umar dan Usman da Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Abi Waqas? Qala na'am, sai Umar ya ce eh. Fa azina lahu, in musu izini su shigo. Fa dakhalu fa sallamu, sai suka zo suka musu sallama. Wa jalasu, sai suka zauna. Summa jalasa Yarfa yasiran, Yarfa sai ya zauna dan lokaci kaɗan. Summa qala, sai ya ce hallaka fi Aliyun wa Abbas, shin kuma kayi magana da Aliyu da Abbas za su shigowa wajenka, kuna da alkawari da su? Qala na'am, sai Umar ya ce eh. Fa azina lahuma, yi mushi izini su shigo. Fa dakhala fa sallama, sai suka shigo sai suka yi sallama. Fa jalasa, sai suka zauna. Fa qala Abbas, sai Abbas ya ce ya amirul mu'minin, ya kai shugaban mu'minai, iqdi baini wa baina haza, in mun hukunci da ni da wannan. Su bi suka shigo da shi da Ali dan Abi Talib. Ruwayi Imamu Muslim, Abbas lokacin Aliyu dan Abi Talib ya riƙe dukiyar da Allah subhanahu wataala ya arzuta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita ta fai. To har ya rasu tana hannun Abubakar, da ya rasu da Abubakar rasu tana hannun Umar, da suka sha mai kai Umar shi kuma sai ya ɗauka ya ba su kayan su. To shi kuma Abbas da aka ba da sai Ali dan Abi Talib ya riƙe dukiyar bai bashi ba. To sai suka yi rigima suka zo, sai ka ce iqdi baini wa baina hadha. A ruwaya Imam Muslim sai ya ce iqdi baini wa baina hadha al-kadhib al-asim al-ghadir al-kha'in, sai da siffanta shi da kalmomi guda huɗu: wannan makaryacin, wannan mayaudarin, wannan fitinan nan. Ya ce Umar ka raba da wannan mutumin. Wa huma yaqsimani fi ma afa Allahu ala rasulihi min malin Bani Nadir, suna rigima ne game da dukiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari. Kalmar fai'u kalma ce wadda dukiya ce ake samarwa a wajen maƙiya. Idan aka tahi babu yaƙi babu komi, a zuwa iske maƙiya, ko ku musulunta ko mu ƙwace dukiyarku. Dama dukiyar ba taku bace ba. A ƙa'ida a shari'ance duk dukiyar kafiri ba tashi bace. Za ku iya zuwa ku ce kana son ka yi rayuwa a nan wurin, to za ka ba mu dukiyarka mu raba biyu, ko kuma ala hasabin yadda shugaba ya yi magana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu kabilar Bani Nadir, kamar yadda muka sani lokacin da ya zo Madina ya iske kabila guda biyar, guda huɗu, kamar yadda mun karanto baya, kabilar Bani Nadir wa da Bani Qainuqa wa Bani Quraiza, wa'annan ba da Bani Salma su ne na huɗu. Wa'annan bayan Allah su ne Annabi ya iske. To su Bani Nadir suna da dukiya lokacin da Annabi, suna da gonakai ta dabino. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu magana, ko ku kawo dukiya ko kuma ku tashi ku bar ƙasa ko ku musulunta. To sai suka yarda cewa za su ba da dukiya. To wannan dukiya gonakai ne aka ba da, gonakan kuma na dabino. Kenan gonakai ne wanda itatuwan dabino ne za a riƙa iba su shekaru shekaru.
To wannan gonakan ai Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ce ma afa Allahu ala rasulihi minhum fama awjaftum min khailin wala rikab. Dukiyar da kuke samu Allah ke baku ba tare da fama awjaftum min khailin, ba tare da kun hau dawakai ba, wala rikabin ko kuma abin hawa, ku je ku kwato su, ba yaƙi kuka yi ba, Allah ne da ikon shi yake baku. To wannan dukiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya anshe ta, duk shekara sai ya hidda kaso na shekara a gidan shi, sauran sai a zuba baitul mal. Duk abin da aka samu a shekara, Annabi sai ya iba abincin shekara sai ya bari, sauran sai zuba baitul mal. To wannan dukiya ita ce ake ta rigima kanta. Shine Ali dan Abi Talib da aka Umar dan Khattab ya ba su, shi sai ya riƙe ta, sai ya hana Abbas. Shi kuma Abbas sai ya kawo ƙara wurin Umar dan Khattab. Faƙalar rahatu Usman wa ashabuhu, Usman na Abi Affan da shi da mutanen shi sai suka ce, ya amirul mu'minin, ya kai shugaban mu'minai, iqdi bainahuma, ka musu hukunci, wa arih ahaduhuma min al-akhar, dan ɗaya ya huta da fitina ɗaya. Wannan ya kawo wannan, wannan ya kawo wannan, dukansu suna cutar da su, in musu hukunci dan su huta, kowa ya huta da kowa. Qala Umar, sai Umar yake cewa tai da kum. Tai da kum kalma ce tana nufin tamahal, isbiru, ku yi haƙuri, ku bi ni a hankali. Anshidukum billahi allazi bi izni taqumu sama'u wal ard, ina muku mai rantsuwa cewa na rantse da wanda Allah da ya riƙe sammai da ƙasai. Hal ta'lamuna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kun san cewa annabi ya faɗa, la nuras ma tarakana, la nuras, mu annabawa mu ba a cin gadon mu. Kun san wannan annabi ya faɗi wannan, ma tarakana sadaqatun, duk abin da muka bari to ya zanto sadaka ce ga bayan Allah. Yuridu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi ya faɗi wannan ya ce mu ma'ashar annabawa mu ba a cin gadon mu, abin da muka bari na dukiya to ba wanda za ya zo ya ci gado, ko ƴaƴan shi ko kuma dangin shi, ba mai cin gadon wannan. Qala rahadu, sai Usman da shi da sahabbai suka ce qad qala zalika, mun sani cewa annabi ya faɗi wannan magana. Fa aqbala Umar ala Aliyu wa Abbas, sai annabi ya juya, sai Umar ya juya ya kalli Abbas da Aliyu. Fa qala anshirkum Allah, anshirkum Allah, ata'lamuna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad qala zalika? Ina rantsuwa da Allah, anshidukuma, ina muku rantsuwa Allah da Allah, kun san cewa Allah ya faɗi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Qala, suka ce kad qala zalika, ai haka ne Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Qala Umar fa inni uhaddisukum an hadha al-amr, to yanzu zan ba ku labari akan wannan al'amarin. Inna Allah qad khassa rasulahu sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-fai'i bi shay'in lam yu'tihu ahadan ghayrahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam an keɓance shi, Allah subhanahu wataala ya keɓance shi cewa wannan dukiyar tashi ce shi kaɗai, ba wani wanda za a yi amfani da ita, in ma ya amfani da ita shi ko kuma ya zuba ta baitul mal. Sun makara, sai ya karanta musu wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum, har zuwa ƙarshen ƙa'ila qawlihi qadirun. Kenan zuwa faɗan wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum fama awjaftum min khailin wala rikabin walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Fa kanat hazihi khalisatan li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wannan ta keɓanci annabi shi kadai, ba wani wanda ya cancanci amfani da wannan dukiya in ba annabi shi kadai ba. Wallahi mahtazaha ma dunakum, wannan dukiya ba wanda ya cancanci ya ebe ta ya koma gefe amfani da ita waninku daga cikinku. Wala sta'thara biha alaikum, kuma ba wanda za a iya ƙwace ta gare ku, ku dangin annabi ne an iya baku, amma ba gadon ta za ku yi ba. Qad a'takumuha, qad a'takumuha, lalle Allah ya baku ita ta zauna gare ku, amma ba ku isa ku ci ba. Mun gane? Wa bassaha fikum, kuma ya Allah ya yalwata ta ga tana hatta baqiya minha hadha mal. Kun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo a wancan lokacin da aka samu wannan gonakai na Khaibar, an ba ku kaso daga ciki, kuma duk lokacin da annabi ya ebe abin da ya zanto na shekara ga iyalin shi yana ba ku. Kun san wannan? Suka ce Hatta baqiya min hazal mal, sai wannan kuɗin kawai da ya saura. Fa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yunfiqu ala ahlihi li nafaqat sanatihim min hadha mal. Annabi ya kasance yana ciyar da iyalin shi ciyarwa ta shekara a cikin wannan dukiya. Summa ya'khudhu ma baqiya fa yaj'alhu maj'al malillahi, sai ya sanya sauran, sai ya sanya cikin dukiyar Allah subhanahu wataala, baitul mal kenan. Wa fi riwayatin summa yaj'al ma baqiya fi salahi war rakabi uddatan fi sabilillah. Sauran kuma wasu kaso daga ciki sai a sau kayan yaƙi da abun hawa da kuma duk wani abun da ake buƙata, udda, duk wani abun da ake buƙata na aikin fi sabilillah. Fa amila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhalika hayatuhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka lokacin rayuwar shi. An shirkum billah, hal ta'lamuna zalika? Shin kun shaida cewa annabi ya aikata haka? Qalu na'am, suka ce eh haka ne. Summa qala li Aliyu Abbas, sai annabi, sai Umar ya ce ma Aliyu da Abbas, an shirkuma billah, shin kun san cewa an aikata haka? Qala ta'lamani hal ala zalika, kun san wannan? Qala Umar, Umar yake cewa summa tufiya, summa tawaffa Allahu bi nabiyyihi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya karɓi annabin shi a wannan lokacin akan haka. Faqala Abubakar, sai Abubakar yake ce ana waliyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqadaha Abubakar. Sai an Umar, Abubakar yake cewa ni majibincin, ma'ana waliyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ne ke biyo khalifa daga cikin khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya karɓi wannan dukiya. Fa amila fi ma bima amila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai aiki da ita irin aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Wallahu ya'lam innahu fiha lasadiqun barun rashidun tabi'un lil haqq. Yake cewa Allah ya sani cewa Abubakar lasadiqun, gaskiya ne, barun, mai biyayya ne, rashidun tabi'un lil haqq, yana umarni da gaskiya sannan kuma mai bin gaskiya ne. Summa tawaffa Allahu Ababakarin, sai Allah ya karɓi ran Abubakar. Fa kuntu ana waliya Abubakar, sai na zanto ni ne na karɓi khilafa bayan Abubakar. Fa qabattuha sanataini min imarati, sai na anshe ta shekara 2 cikin mulki na. A'amal fiha bima amila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ina aiki kwatankwacin ina aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata da dukiya. Wa ma amila fiha Abubakar, da abin da Abubakar ya aikata. Wallahi, yake cewa wallahu ya'lam anni inni fiha lasadiqun barun, yake ce Allah yana shaida cewa ni mai gaskiya ne akan wannan dukiya, baru, mai biyayya ne akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, rashidun tabi'un lil haqq, mai umarni ne da gaskiya sannan kuma mai bin gaskiya ne. Summa ji'tmani, bayan ina bayan na shekara 2, kai Aliyu da kai da Abbas ku kuka zo nan wurin kuka ce in baku. Ji'tmani tukallimani, kun zo kuka ce min in baku dukiyar nan. Wa kallamtukuma wa kalimatukuma wahid, maganganun ku ɗaya da kuka zo kuka mini magana, magana ɗaya. Wa amrukuma wahid, kuma umar, kuma tunanin ku ɗaya ne. Ji'tani ya Abbas, kai ka zo ka mini magana ya kai Abbas. Fasaltani nasibaka min ibn akhika, ka zo ka tambaye kasanka na ɗan uwan babanka. Wa ja'ani hadha, shi kuma wannan ya zo mani, yuridu Aliyu, kuma Aliyu da Abi Talib shi ma ya zo mani. Ma'ana bayan na yi shekara 2 ina mulkin dukiya wannan, ina kwatanta halin da Abubakar ya yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai Aliyu da kai da Abbas ku kuka zo kuna neman dukiya. Shi Aliyu ya zo yana yuridu nasib imra'atihi min abiha, shi Aliyu ya zo ya amshi gadan diyar shi Fatima game da babanta. Fa qultu lakuma, sai na ce muku, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la nuras, annabi ya gaya mana cewa ba a cin gadan mu mu annabawa, ma tarakana sadaqatun, duk abin da muka bari sadaka ne. Falamma badali an adfa'ahu ilaykuma, lokacin da na ga ya kamata in ba ku dukiyar nan, tunda kun cika zawwa, ya kamata in ba ku dukiya. Qultu in shi'tuma dafa'atuha ilaykuma ala anna alaikum ahadullahi wa misaqahu la ta'amalani fiha bima amila biha fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nace in kun yarda, in shi'tuma dafa'atuha ilaykuma, in kuna so zan ba ku dukiyar nan in mika muku ita, ala anna alaykuma ahadullahi, ku sani cewa akwai alƙawalin Allah ga wannan dukiyar, wa misaqahu, da alƙawali La ta'amalani fiha, za ku aiki biha akan wannan dukiyan, bima amila fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, wa bima amila fiha Abubakar, da abin da Abubakar ya aikata, wa bima amiltu fiha, da abin da ni na aikata, munzu wallaituha, lokacin da aka miƙa mana mulkinta wannan dukiyar. Fa qultu ma kuka ce idfa'aha ilaina, ku bani kai ku na gaya ma haka, kuma kuka bani ansa, kuka ɗauki alƙawari, kuka yarda, kuka ce a baku wannan dukiya. Fa bidhalika dafa'tuha ilaykuma, da wannan ne na mika muku wannan dukiya. Fa anshirukum billah, ina muku rantsuwa da Allah, hal dafa'tuha ilaiha, hal dafa'tuha ilaihima bizalika? Kenan nan aka tambayi Usman da Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Abi Waqqas, shin kun san cewa na mika musu wannan dukiyai? Fa qala rahdu, wannan mutane sahabbai suka ce na'am, mun yarda, mun shaida cewa ka ba su. Summa aqbala aliyya, sai ala aliyun ala aliyin, sai annabi, sai Umar ya juya zuwa ga Aliyin, wa Abbasin, ya juya ga Ali da Abbas. Fa qala anshirukuma billahi, hal dafa'tuha ilaykuma bizalika, shin na mika muku wannan dukiyai akan alƙawalin Allah da manzon shi? Qala na'am, suka ce eh. Qala fataltamisani minni qada'u ghairi zalika, yanzu kuma kuke zuwa ku ce in muku hukunci, wani irin hukunci za na muku bancin na mika muku dukiya? Fa wallahi allazi bi iznihi taqumu as-sama'u wal ard, na rantse da Allah wanda da izinin shi sammai da ƙasai suke tsaye, la qadi fiha qada'un ghaira zalika, babu wani hukuncin da za muku bayan hukuncin da na muku can kwanakin baya. Fa in ajastuha anha fa dafa'aha ilayya, in kun shi ba ku iya riƙonta, kuna ta faɗa tsakaninku, to kuma ya mana ita. Fa inni akfi kuma ha, ni kuma zan iya kiyaye ta, ina iya kiyaye ta fiye da ku. Ma'ana wannan hadisi, dogon hadisi, ya nuna mana kissan dukiyar da aka samu na khumusi na Khaibar. Khaibar lokacin da aka je, Yahudawan Bani Nadir su ne aka iske aka anshi wannan dukiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wancan lokaci ya kasance yana kulawa da wannan dukiya. Aka da ya rasu ya bar ma Abubakar ita, da ya rasu kuma da Abubakar ya rasu ya ba Umar. To duka wannan dukiyar tana tahiya. Shi Umar yake cewa shekara 2 yana muraqabar wannan dukiya, yana ishrafinta. Da Aliyu da Abbas su suka zo suka ce a ba su wannan dukiya. Aliyu ya zo dan a yi anshi gadan matar shi, ita ce Fatima. Shi kuma ya zo ya anshi gadan shi da cewa shi dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Mun fahimta? To nan wurin kaga husumar da ta samu Ali dan Abi Talib da aka bashi, Ibn Shihab az-Zuhri yake cewa fa kanat hazihi sadaqat, wannan sadaqar lokacin da Abubakar da lokacin da Umar ya ba da ta, biye da Aliyu, hannun Aliyu aka mika ta. Mun gane? Mana'aha aliyan Abbas, Aliyu Abbasan, sai Aliyu ya hana Abbas wannan dukiya, shi ya ƙwace ta shi kadai. Tare suka zo wajen Umar suka sha mashi kai ya ba su wannan dukiya, amma da aka ba da ta ga hannun Aliyu, Aliyu sai ya hana Abbas. Fagalabahu alaiha, sai ya yi rinjaye gare shi, ya tattare dukiya ya ƙyale Abbas. Sun makana biye da Hassan bin Aliyu, daga nan sai dukiyar ta koma, tunda gona ce, ba abu ne wanda za a ɗaukewa a yi riƙa yawo da shi ba. Sai daga nan sai aka mika ta hannun Aliyu dan dan Aliyu bin Hassan dan dan Aliyu bin Abi Talib. Summa biyadi Husain bin Aliyu, sannan ta koma hannun Husain kuma. Summa biyadi Aliyu bin Husain wa Hassan bin Hassan, kenan sai ta zanto hannun mutum biyu, hannun Aliyu dan dan Husain dan Abi Talib da hannun Hassan dan Hassan bin Ali bin Abi Talib. Kilahuma kana yatadawalaniha, su biyun sun kasance suna bayayya, wannan ya noma wannan lokaci, wannan ya noma wannan lokaci. Summa biyadi Zaid bin Hassan, sai kuma duke ta koma kannan Zaid bin Hassan. Wa hiya sadaqatu Rasulullah sallallahu alaihi hakan, wannan gaskiya ne, sadaka ce wadda aka samu hannun Allah take, ta Allah ce, ba ta kowa bace ba, amma sai abin ya zanto gado. Aliyu ya ba ɗan shi, shi ma ɗan shi ya ba wane, ya ba wane. Haka Ibn Shihab Zuhri ya faɗa. Wannan ruwaya ta Imam Bukhari ce shi kadai, Imam Muslim bai rawaito ta ba. Kenan kaga wannan ya nuna cewa shi dai Abbas ya ga ga yana abun ana mai kabilanci, ga yana abun ya koma gado, shi an ƙyale shi, sai ya ga abun dole ya kai ya ƙara koma wurin Umar ya kai ƙara.
Shi kuma Umar ya ce ba abin da za na ƙara ce muku game da wannan dukiyar, kwanta kuma ya mana ita. Ni na iya riƙe ta, amma tun wancan lokacin da kuka sha mana kai na miƙa muku wannan dukiya na hidda hannuna. Amma an yi alƙawari cewa kun san cewa kayan Allah ne da manzon shi, kun yi alƙawari kun kiyaye, kuka ce kun yarda, ni kuma na miƙa muku. To kaga wannan hadisi shi ma ya karantar mana da cewa dukiya annabin Allah ba a cin gadon ta. Dukiyar annabi cikin annabawa ya ce la nuras, ba a cin gadon mu. Mun fahimta? Da sai hadisi na gaba. Ana Aisha radiyallahu anha anna Fatima radiyallahu anha binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arsalat ila Abi Bakar. Fatima diya annabi sallallahu alaihi wasallam ta aika zuwa ga Abubakar, tas'aluhu mirasaha min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mimma afa Allahu alaihi bil Madinati. Kenan ta aika zuwa wurin Abubakar lokacin da Abubakar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Abubakar ya anshi mulki. Fatima ta aika a bata dukiyarta da annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu ya bari, cikin abubuwan da Allah ya arzuta su na dukiyar kafirai, bil Madina, a garin Madina, wa Fadak. Fadak shi ma gari ne in aka bar Madina. Shi wannan me yake suna Khaibar daga Madina ne ɓangaren Makka, hanyar ɓangaren Makka, shi kuma wannan ɓangaren wajen Sham, kamar yadda masu fassara suka ce. Wa ma baqiya min khums Khaybar, babu abun da ya saura na wannan dukiyar. Yake cewa da abun da aka samu na Madina na dukiyar kafirai, da abun da aka samu na gonakai na Fadak, da kuma abun da aka samu na khums na Khaybar. Faqala Abubakar, sai Abubakar yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce la nuras, mu annabawa ba a cin gadon mu, ma tarakana sadaqatun, abunda muka bari sadaka ce, inna ma ya'kulu ali Muhammadin fi hadha mal, lalle dukiyar nan da kuka gani zuriya annabi sallallahu alaihi wasallam suna cin wannan dukiya lokacin da yana raye. Wa inni wallahi, ya ce ni kuma ɗin nan na rantse da Allah, la ughayyir shay'an min sadaqati rasulullah sallallahu alaihi wasallam an haliha, ni ɗin nan da kuke gani ba ni canza sadaka annabi sallallahu alaihi wasallam akan yadda ya mutu ya barta, allati kana alaiha fi ahdihi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya mutu ya bari, to ni ba za ni canza komai ba. Wala a'malanna fiha bima amila bihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni kuma da sanin ku sani cewa zan aikata abin da annabin Allah ya aikata da wannan dukiya. Wa fi ruwayati yake cewa fa inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi an azigha, yake cewa ini kuma ina tsoron cewa in na canza wani abu daga cikin abin da annabi ya bari, an aziga, in bace, an aziga na Abdullah, in bace in zama, ma'ana annabin Allah ya mutu ya bar khalifa wanda tun lokacin da yana raye yana shaida Abubakar, yana faɗin halayen Abubakar. Yanzu bayan rasuwar shi in canza abin da ya bari, ba shi na ɓata zama na sahabi, zama na khalifan annabi, na zama na sani sinani izhuma fil gar, ashe bai mana amfani ba. Sai ce an aziga, dan kada in saki hanya in ɓace. Fa aba Abubakar, Abubakar ya hana an yadfa ila Fatimata, sai ya ba Fatima wannan dukiya radiyallahu anha, kenan ya ba ta wani abu daga cikin wannan dukiya ya hana ta. Fa wajarat Fatimatu ala Abi Bakar radiyallahu fi zalika fa hajaratuhu. Fatima sai ta ji ba daɗi, ta ji haushin Abubakar, ta ƙaurace mai, ta ce ba ta ƙara mai magana. Falam tukallimuhu hatta ma ata tuwfiyat, bata ƙara yi ma Abubakar magana ba har sai da Allah ya karɓi ranta. Ta ji haushi da Abubakar ya hana ta dukiyar babanta, ta bar ma Abubakar magana har sai da ta rasu. Wa ashat ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam sanatan sittata ashhur, ta yi rayuwa bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata 6 kawai, sannan ta rasu ita ma. Falamma tuwfiyat, lokacin da ta rasu, dafanaha zawjuha Aliyu laylan, Aliyu shi ya binne ta, ya mata wanka ya binne ta cikin dare. Walam yu'zan biha Ababakar, bai je ya gaya ma Abubakar ba. Abubakar shi ke da mulki, shine amirul mu'minin, amma Aliyu lokacin da Fatima ta rasu ya mata wanka cikin dare ya rihe ta, bai gaya ma Abubakar ba. Wa salla alaiha, shi kuma Aliyu da kanshi ya mata sallah, ya mata wanka, ya mata sallah kuma ya rihe ta. Wa kana li Aliyu minan nas wajhu hayati Fatimata, sai lokacin da Fatima tana raye Mutane suna ganin kima Ali dan Abi Talib, suna ganin girman shi. Falamma tuwfiyat, lokacin da ta rasu, istankara Aliyu wajhan nasi, sai Aliyu ya ga cewa mutane sun canza mai huska, yaya aka yi? Faltamasa masalahatu Abi Bakar, sai ya je ya nemi, yake ya nema a zauna da Abubakar a yi sulhu. Mutane sun canza mai huska, me ya faru? Wa mubaya'atuhu, tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Aliyu dan Abi Talib shi bai je ya mubaya Abubakar ba. To yanzu da ya ga mutane sun canza mishi bayan Fatima ta rasu, sai ya nemi bari ya nemi sulhu da Abubakar, bari ya je mishi mubaya'a yanzu. Walam yakun yubayi'u tilkal ashhur, wancan kwanakan da aka yi gaba ɗaya shi Ali da Abi Talib bai ma Abubakar mubaya'a ba. Kowa ya mubaya'a amma shi bai mai mubaya'a ba. Fa arsal ila Abi Bakar an ya'tina, sai ya aika zuwa ga Abubakar ce ina ya aika dan aiki a kira mashi Abubakar ya zo same ni gida. Wala ya'tina ahadun ma'ahu, kada wani ya zo ma'aka. Wala ya'tina ahadun ma'aka, kada wani ya biyo ka. Ma'ana ya tura dan aiki ya ce a gaya ma shugaban daular musulunci ina kiran shi gidana, kuma kada wani ya fiyo shi. Karahiyata lima hadari Umar, yana tsoron kar Umar ya biyo shi, saboda ya san halin Umar. Umar zai mai faɗa, ya aka kowa ya zo ya yi mubaya'a, baka yi mubaya'a ba, kuma yanzu ka ce kana kiran shugaban daula gaba ɗaya, ka ce kana kiran shi gidanka. Shi yasa ya ce ma ɗan aiki a ce Abubakar ya zo, amma in za ya tahowa kai taho da kowa, ya taho shi kaɗai. Dan ya san lokacin Abubakar shine na Umar shine na hannun dama, duk inda za a taya dole a taya da shi. To kuma ya san in dai aka zo da Umar, ya san ba za a mai kyau ba. Karahiyata lima hadari Umar, yana jin tsoron kan Umar ya zo. Fa qala Umar, sai Umar yake ce la wallazi, la wallahi, ya ce na rantse da Allah, la tadkhulu alaihim wahdaka, ba za ka taya kai kadai ba. Yayi rantsuwa ya ce ya kai amirul mu'minin, ba za ka taya kai kadai ba. Fa qala Abubakar, sai Abubakar ya ce wa ma asabtuhum an yaf'aluni an yaf'alu bi, me kake tunanin Aliyu zai aikata mini? Aliyu ba zai yi mana komai ba. Wallahi la'atiyannahum, sai Abubakar ya rantsuwa ce zan je wajen su. Fa dakhala alaihim Abubakar, sai Abubakar ya tashi ya je ya samu Aliyu dan Abi Talib. Fa tashahada Aliyu, sai Aliyu ya tashi yayi murna. Fa qala, yake cewa inna qad arafna fadlaka, ya ce ya kai Abubakar, mun san kana da matsayi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma a'taka Allah, kun mun san matsayin da Allah ya baka, walam nanfas alayka khairan saqahu Allah ilayka, ba mu hassada, ba mu jin bakin ciki akan falal da Allah ya maka. Kaga yanzu shi Ali dan Abi Talib faɗa ne yake ma shugaban musulunci, yana ma Abubakar faɗa, ya ce abin da Allah ya mallaka maka ba mu jin haushin shi, ba hasada muke ba, kun mun san matsayinka, kana da matsayi wurin Allah. Faƙala yake cewa inna qad arafna, mu ce nan ko yake cewa walakin naka, yake cewa sai dai istabdatta alaina bil amri, sai dai kai ka canza al'amurra, ka juya mana baya. Ya za a yi kai mun san cewa kana da matsayi, amma yanzu me yasa za ka juya baya ka nuna kai kawo baka samu ba? Wa kunna nara li qarabatina min rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasiban, kuma mun san muna da matsayi, muna da kusanci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabin nan da ya rasu ya azaka, ba dan ka ko ba dan ba mu da kusanci ba ne, dan dai ka hima falala gare shi ne. Inda kusanci ake da gado ake da ni za a azawa. Mun fahimta, kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya kai Aliyu, kai ɗin nan jininka jinina ne, jininka ke rayuwa cikin jinina, kai ma jinina ke rayuwa cikin jininka. Kenan kana da matsayin da ba kowa ke da shi ba, ma'ana kusanci da kake da shi na zumunta. To kaga yake cewa kai ka san cewa muna da zumunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta fadat aina Abubakar, daga nan Abubakar hawaye suka zo mashi, irin wannan magana ta ratsa mai jiki. Falamma takallama Abubakar, lokacin da Abubakar ya magana, kala wallazi nafsi biyadihi, ya ce rantsi yana rantsi da wanda raina ke hannun shi, la qarabatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya an asila min qarabati. Ya rantsuwa ya ce in sada zumuntar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fiye mini da in sada zumunta ta ni. Wa amma allazi shajara baini wa bainakum min hadhihi al-amwali, amma abun da ya shiga tsakaninmu na dukiyan nan da kuke gani, falam menene, falam ali fiha anil khair, falam alu, ba zan iya juya ta akan alkhairin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barta. Dukiya ce ta shiga tsakaninmu da ku, To kuma dukiyar nan alkhairi ne annabi ya bari, ba yiwuwa in biye maku in canza alkhairin da annabi ya bari, amma dai na san cewa in sada zumunta annabi ta fi in sada zumunta ta, ma'ana na san matsayin zumunta ku. Walam atruku amran ra'aytu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'uhu fiha illa sana'atuhu, babu wani al'amarin da na sani annabi yana aikata face ni ma sai na aikata shi, dan haka ku yaƙuri. Faƙala Aliyu, sai Aliyu yake cewa li Abi Bakar da Abu ya gaya ma Abubakar, mau'iduka al-ashi lil bai'a, in an jima insha Allah zan zauna da kai in muka mubaya. Ina an fahimci juna, Abubakar ya ba da haƙuri, shi ma Aliyu da Abi Talib ya amaye abin da ke cikin zuciyar shi. Kenan dama in an zauna a sas a yi a tattauna, to kai da kai hushi ka kumbura, in ka amaye abin da ke zuciyarka, shi kuma wanda ya kuskure sai ya ce ya haƙuri na ya kuskure, kaga shikenan sai a zauna laya, sai a fahimci juna. Daga nan Ali da ya ce ma Abubakar, to yanzu babu matsala, in an jima zan zo in muka mubaya akan shugabancinka. Mun gane? Yake cewa falamma salla Abubakar, lokacin da Abubakar ya sallar zuhra, ya sallar zuhra, ya sallar azhar, raqa alal munbari fatashahada, sai ya hau munbari sai ya khutbatul haja, wa zakara sha'ana Aliyu, sai ya faɗi al'amarin da ya faru tsakanin shi da Aliyu, wa takallufuhu an bai'a, ya faɗi me yasa Aliyu bai zo ya mubaya'a ba. Kaga yanzu Abubakar shi ke kariya Aliyu, ya faɗa ma mutane ga sababin abin da yasa bai zo ya mana mubaya'a ba. Wa uzrahu billazi i'tazar ilaihi, da kuma faɗin uzurin shi, me yasa bai zo mubaya'a ba, ga uzurin shi, ga uzurin shi, ya faɗi uzurin shi. Summa stagafara, sai ya nemi gafara, kowa ya nemi gafarar juna. Wata shahada Ali, sai Ali shi ma ya tashi yayi bayani. Fa azama haqqa Abi Bakar, sai ya girmama matsayin Abubakar, ya faɗi matsayin Abubakar. Wa haddasa annahu lam yahmiluhu ala allazi sana'a linafasatun ala Abi Bakar. Kenan sai ya faɗi cewa abin da ya faɗa aikata ba wani nafasa ba wani hasada bace ba, abin da na aikata ba hasada bace nake akan Abubakar. Wa illa inkarul lazi fa'alahu faddalahu Allah, wala inkarul lazi faddalahu Allah bihi, kuma ba ina inkarin falalar da Allah ya mushi ba ne ba. Walakinna nara lana fi hadha al-amr nasiban, sai da na ga cewa muna da matsayi cikin wannan mulkin da ake. Dan uwan babana ne, ko kuma ni da shi ɗan uba muke, da ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan uba muke, amma kuma ga an ba da mulki ba a zo aka shawarce mu ba, to me yasa za mu taya mu yi mubaya'a? Fastabadda alaina, fastabadda alaina, sai ya zo sai ya juya baya, sai ya ma mutane magana, sai juya mana baya, dan shi yasa ba mu mushi mubaya'a ba. Fa wajadna fi anfusina minkum, sai muka ji zahi, ba mu ji daɗi ba. Al'amuran nan muna da tacewa ciki, ba a neman mu shawara ba, mu kuma sai muka juya mai baya. Fa wajadna fi anfusina, sai muka ji cikin zuciyarmu akwai baƙin ciki. Fasarra bi dhalika almuslimun, musulmai sai suka yi sururi, suka ji daɗi akan wannan magana. Ga ya Aliyu ya faɗi magana shi, ga Abubakar shi ma ya faɗi magana shi. Wa qalu asabta, sai suka ce lalle Aliyu ka gaskiya, abin da ka faɗa nan gaskiya ne. Wa kana almuslimun ila Ali qariban hina raja al-amru al-ma'ruf, sai suka musulmai sai suka ji daɗi, suka koma bayan Aliyu, suka goya ma Aliyu baya akan wannan al'amari da ya faru. Wa fi ruwayatin sai ce fa amma sadaqatuhu bil Madina, amma dukiyar da ake faɗa ta garin Madina, fadafa'aha Umar ila Aliyu wa Abbas, dukiyar da ake faɗa Umar ya miƙa ta zuwa ga Ali da Abbas. Ma'ana bayan an yi wannan maganganun, bayan Abubakar ya amshi, mai ma'ana Abubakar ya rasu, Umar ya ansa, to sai aka ce dukiya kuma tana hannun Aliyu da shi da Abbas. Wa amma Khaybar, amma kuɗin da aka yi saura na Khaybar wa Fadak, da kuma kuɗin da aka samu, gonakan da aka samu na wurin Fadak, fa amsakaha Umar, Umar shi ya riƙe su. Kenan can wurin dama abin da ke kawo saɓanin dama dukiyan gona ta Bani Nadir da kuma dukiyar Khaibar da dukiyar Fadak, to duk wa'annan su ne ake samun saɓani gare su. Wancan na Bani Nadir gonakai ne, Umar ya ba Abubakar, Umar ya ba Abbas da Aliyu. Su kuma dukiyar Khaibar da Fadak, shi kuma Umar ya riƙe su, ya ce wannan baya ba da su. Ƙala Kuma sadaqatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan dukiya sadaka ce ta Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam. Menene? Kana tali huquqihi allati ta'uhu wa nawabihi. Wannan dukiya guda biyu ta Khaibar ta Fadak, kana tali huquqihi, daga haƙƙin Annabi, allati ta'ruhu wa tawa'ibuhu. Wannan dukiya da kuke gani cewa dukiya ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala mallaka mu Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ayi aikin musulunci. Ta'aruhu, kuna ganin ta, wa nawaibihi, da kuma wanda ya biyo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe ta, ya mallake ta. Wa amruhuma ila man waliya al'amru, kuma dukiyan nan duka shagalgulanta da kulawa da ita ya tana nan ga wanda ya mallaki al'amari, ma'ana wanda ya riƙe mulki bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Shihab, sai Ibn Shihab yake cewa fahuma ala zalika ila al-yawm. Ibn Shihab yake cewa wannan dukiya ta tsaya a hannun addinin musulunci cikin baitul mal har zuwa lokacin shi Ibn Shihab. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: la yaqtasim warasati dinaran wala dirham. Kada masu cin gado na su yi riƙa kashe-kashe ko kuma suna rabe-rabe na dukiya ta abin da ya shahi dirhamin ko dinari, dirhami ɗaya ne ko dinari ɗaya. Ma taraktu ba'da nafaqati nisa'i, da abin da na bari na ciyarwa da iyalina, wa ma'unata amili, da kuma wa'anda suke ɗaukar nauyin masu yin aikin gonai, fa huwa sadaqatun, wannan sadaka ce, ba a komi da ita, ba wanda ya cancanta ya, ma'ana su masu cin gado kansu suna ta rigingimu a ba su ita. Kaga wannan hadisi shi ma ya karantar da mu Fatima mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma ta nemi gadon wannan dukiya. Dai wannan dukiya da Annabi ya mutu ya bari ita ce da ake ta samu ido, ita ce ake ta ƙoƙarin kowa so yake a bashi. Can wurin Abbas da Aliyu sun kawo ƙara, nan kuma ga wannan, ga Fatima da kanta ta kawo ƙara wurin Abubakar a bata dukiyarta. Wannan ya karantar da mu cewa dukiyar da aka samo ta kafirai ba abin da ake da ita in ba baitul mal ake sa ta ba. Annabi daga cikin annabawa shi kadai za ya kulawa da ita, yana iya ɗiba kaso ya ciyar da iyalin shi, sauran a maida ta baitul mal. Mun fahimta? Wani daga cikin mai cin gado ba ya iya zauwa ya ci a bashi wannan dukiya dan ba tashi bace, shi ta sadaka ce. Sai babi na gaba, babu sihamul farsi, babi mai magana akan cewa idan aka tahi yaƙi, to wanda ke dokin da ya tahi aka hau shi aka tahi yaƙi, shi ma ana ba shi kaso cikin ganima. Shi ma in za a ba da ganima ana ba shi kaso. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala: qasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm al-Khaybar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da kason da aka yi yaƙin Khaybar, lil farsi sahamaini, mai wanda ke abun hawa shi dokin kaɗan karan kanshi ana ba shi kaso biyu, walirajili sahamuha sahaman, shi kuma wanda ke tahiya ƙasa ana ba shi sahami guda ɗaya, kaso ɗaya. Wa fi ruwayatin ja'ala lil farsi sahamaini, mai hawan doki an ba shi kaso biyu, wa li sahibihi sahaman, wanda ke bisa doki an ba shi kaso ɗaya. Imam Nafi cikin wata ruwaya wanda ba wannan ruwaya ba yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka tahi yaƙi yana ba da kaso, doki kaso biyu ake ba shi, shi dokin karan kanshi, sannan wanda ke bisa dokin a bashi kaso. Imam Nafi ke cewa da wannan yake nuna cewa mai doki yana ɗauko kaso uku kenan ya tafi yaƙi. Mun fahimta? Shi kuma wanda ya tafi ƙasa ana bashi kaso ɗaya. In ka tafi da dokin ka, doki shi kaɗai kaso biyu ke gare shi, kai kuma da ke bisa dokin kai ma kayi yaƙi, shi kaga bisa shi aka hau aka yi ta doguwar tahiya da cin shi da shan shi da komi da komi, sai a bashi wannan kasan da a kula da shi. Kai kuma da ka tafi ƙasa sai a baka kaso ɗaya. To kaga Imam Nafi yanzu yana fassara mana wannan magana, shi kuma wannan abun al'amarin da ya shahi wanda ya rayuwa tare da Annabi ne. Shi kuma Imam Nafi tabi'i ne, ina ya samu wannan labarin? Ina alama cewa Umar Abdullahi Ibn Umar ya gaya mushi. Mun fahimta? Kenan duk wanda ya tahi, in za a tahiya aka samo ganima, to wanda ke da abun hawa kaso kasan abun hawan sai an hidda mai kaso biyu ake bashi. Shi kuma wanda ya tahi ƙasa baya da abun hawa kaso ɗaya ake bashi. Wannan adalci ne na musulunci da hikimomi wanda ba wanda ya santa sai Allah da manzon shi. Sai babi na gaba, babu almanu alal asara, Babi akan gori ko kuma suka akan duk wanda aka aika zuwa karɓan suka mutanen da ake turawa su je su leko asiri. Usara waɗanda jama'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke turawa su je su yi ma mutane wa'azi, in ba su ba su yi yaƙi daga can. To ana iya suka su, ana iya musu muta'aba in sun aikata abin da bai kamata ba. Kun iya tahiya, shugaban ku ya aika ku, amma ku je ku aikata abu da kuskure. To in kuka zo yana mu iya muku mu'ataba, ya nuna muku cewa wannan abin da kuka yi ku yi daidai ba, me yasa ku, wa yasa ku? Mun fahimta. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ba'asa nabi sallallahu alaihi wasallam khaylan qibala Najd. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata jama'a zuwa ɓangaren Najd. Faja'at bi rajulin min Bani Hanifa yuqalu lahu Sumamat bin Usal. Sai suka zo suka kamo wani shugaba daga cikin shugabanni, manyan manyan shugabanni na ɓangaren Najd, shi ke mulkin ƙasar Najd gaba ɗaya. Wa fi ruwayatin sayyid ahli Yamama, shine shugaban ƙasar Yamama. Da suka zo da shi, farabatuhu bi sariyatin min sawaril masjid. Da suka zo da shi, babban mutum mai mulkin kabila, babban kabila, da zawar shi sai suka ɗaure shi a ginshikin masallaci. Mun fahimta? Babban mutum ku taho da shi kuma ku zo ku ɗaure shi ga ginshikin masallaci. Su ba su san ko wane ne ba. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san babban mutum ne wannan mutum. Irin wannan manyan mutane ba a musu irin wannan. Mun fahimta? Fa kharaja ilaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Ko da ya duba, akwai ruwaya da ta tabbata cewa ko da Annabi ya duba ya ga ko wane ne aka daure, sai Annabi ya juya gare su ya ce, kun san ko wane ne wannan kuka kamo kuka mai wannan daurin? Fa qala ma indaka ya Sumama? Sai Annabi ya zo wajen Usmama ya ce, ya Sumama, ka kasance kana mu musulunci zagon ƙasa, yanzu me kake tunanin? Ga ka ga hannunmu, yanzu me za mu maka? Sumama mai mulki ne wanda ya mulkin ƙasar Najid gaba ɗaya, Najid gaba ɗaya ɓangaren a Saudiya, idan can wajen shan Riyadh, abin da ya can wajen. To shi wancan ɓangaren gaba ɗaya shi ke mulkin su. Da kuma gaya da wancan lokacin an ta ƙoƙarin a shigo musulunci, ba wanda ya shigo a ɓangaren shi. To yanzu gaya Allah ya kawo mu Annabi sallallahu alaihi wasallam shi hannu ga hannu arha. To amma ɗaurin da suka mai ne Annabi ya ga bai kamata ba. Amma yanzu sun yi ƙoƙari da suka kawo mishi ga hannu, suka kawo mishi gashi ga hannu. Sai Annabi ya ce mishi, yanzu me kake tunanin za ni muka? Can wurin mun ce ka shiga musulunci ka ki shiga, yanzu me kake tunani? Fa ƙara yake cewa indi khairun ya Rasulullah, ni na zo da alkhairi ya annaban Allah, kuma kai mai yawan afuwa ne, mun san ka kai mutum ne na ƙwarai, mai karɓar gafara, mai karɓar afuwa. Yake cewa in qatalta ni qataltu zadamin, in ka kashe ni to dama na cancanci a kashe ni, saboda lokacin da ya zo yanzu shi kafiri ne. Domin kama a wancan lokacin duk aka kama kafiri ko ya musulunta ko a kashe shi. Ya ce in ka kashe ni to na cancanci kashi dama. Wa in tun'im tun'im za in tun'im ala shakir, in kayi ni'ima ka gafarta mana to kayi gafara ga wanda mai yawan godiya ne. Ina godiya akan abin da kai in kayi mini gafara, in ka yafe mini. Wa in kunta turidul mala, in kana son dukiya, fasal minhu ma shi'ta, in kana son dukiya zan baka dukiya, ko me kake so a sake ni in taya ka. Annabi ba dukiya yake so ba, dama irin ku ana son a kama ku. In muka samu irin ku ai musulunci zai ci gaba. Ba dukiya muke so ba, dama mu addini. Yanzu inda Annabi ya ce ya bashi dukiya to sai ya ɗauka cewa dama addini ne neman kuɗi ne. To Annabi ba kuɗi yake so ba, shi kuma yana son yanzu ɗaure yake, ya kamu, yanzu koma me kake so na dukiya a baka dan a sake ni in tai, saboda yanzu ƙarya ta ƙare. Yanzu dukiya akwai ta, in kana so a baka. Faturka hatta kana gad, hatta kana al-gadu, hatta kana al-gadu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙyale shi har sai gobe, ya washe gari. Ruwayar da ba cikin sahihai ne ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a kawo mai abinci. Annabi ya ce abincin da za a kawo mai na gidana wanda iyali na suka girka shi za a kawo mai, saboda babban mutum ne, ba ku san kowa ne ne ba. Shi kuma ɗan aike in ya kawo mai abinci sai ya nuna mai cewa To wai ka san abincin nan, kai ka san ko nawa ne aka kawo maka? Abincin da annabi ne za ya ci aka ɗauko aka kawo maka, dan kasancewa kai ba fa ƙaramin karamci aka maka, wai kai wane ne ma tukun ake maka irin wannan karamcin? Kaga shi annabi ya musu abin nan faɗa, me yasa suka ɗaure shi irin wannan ɗaurin? Sannan kuma ga ya annabi ya ce a kawo musu abinci irin abincin gidan annabi. Annabi ke ce abincin gidan shi za a ɗauko a bashi. Aka bar shi har gobe, sai da ya kwana nan. Sun maƙala lahu, sai annabi ya ƙara zuwa, sai ma inda ka ya Sumama, yanzu me kake tunani ya Sumama? Ƙala ma qultu laka, magan da na faɗa can ita ce na mamaita. In tun'im tun'im za shakir, yake cewa in ka yi mana afuwa, ka yafe mana, ka sake ni, to na gode. Kaga bai maido ba in ka kashe ni, saboda ba ya san kalmar kashin. Sai ya maido cewa in ka wani ni'ima to na gode. Fatarakahu hatta kana ba'dul gadi, sai aka sake, sai aka daure shi. Annabi bai ce ko bai bar shi har dai zuwa wata rana, kwana na biyu kenan. Faqala ma indaka ya Sumama, sai ce me kake da shi yanzu, ya kake tunani, me za mu yi da kai? Faqala indi ma qultu laka, kawai ni ina nan kan bakana, abinda na faɗa ɗazu ga shiya da shekaran jiya shi dai ne. Faqala atliqu Sumama, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku sake shi. Fantalaka ila nakhalin qaribin min almasjid, sai aka sake shi zuwa wani dabino kusa da masallaci. Fagatasala, sai yayi wanka. Summa dakhala almasjida, sai ya shiga masallaci. Diba, kahiri ne, ya aka bar sai shiga masallaci? Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku sake shi, ba inda zaya. Mun fahimta? Summa dakhala almasjida faqala ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce ya shaida ba wani an bauta da gaskiya sai Allah, wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kuma na shaida annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Ya Muhammad, sai ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ma kana alal ardi wajhun abghadu ilayya min wajhika. A doron duniyan nan a wancan zamanin babu huskar da na yi kyama in ganta kamar huskarka. Maƙiyin addinin musulunci ne, bai san ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce babu wata huska wadda na kyama a doron duniya kamar huskarka ya annabin Allah. Ya ce wallahi ma kana al ardu wajhun abghadu ilayya min wajhika, faqad asbaha wajhuka ahabbu wujuhi ilayya. Wata huska wadda nake santa kamar ka, kyautatawa da aka mishi. Wallahi ma kana min dinin abghadu ilayya min dinika, babu addinin da na kyama kamar addinin musulunci. Fa asbaha dinuka ahabbu dini ilayya, sai zanto yanzu babu addinin da nake buƙata, nake jin daɗin shi kamar addinin ka. Wallahi ma kana min baladin abghadu ilayya min baladika, babu garin da nake kyama kamar garin da kake ciki. A ce wannan garin kana ciki, babu garin da nake kyama kamar shi. Fa asbaha baladuka ahabbul biladi ilayya, sai na ji yanzu garin da kake ina jin daɗin shi. Wa inna khailaka akhazatni wa ana uridu al-umra, take cewa alkhairin ka da bukatata ta ja ni na shiga musulunci, to amma yanzu ina son kamar izini in tai umra. Fa ma za tara, me kake gani in tai umra yanzu? Fa basharahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa amarahu an ya'tamir, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai mishi bishara, ya ce ka je kai umarka. Falamma qadima makkata, lokacin da ya je Makka, qala lahu qa'ilun, sai ga wani ya tarbe shi, ya gan shi da siffar musulunci. Sabauta, ka hita daga addinin ka, ka shiga addinin wancan mutanen. Qala la, ya ce ba haka ba ne ba, saurara ka shi. Walakin aslamtu, ni na musulunta ne kawai, ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na musulunta, na bi hanya addinin Allah, addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala la wala wallahi la ya'tikum min al-yamamati, ya ce babu wani abincin da kuke samu a cikin ƙasar Yamama, habbatin min hinda, wata ƙwayar gero ta hinda ta abincin da kuke ci, hatta yu'zina fiha nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai an yi izini ga annabi ku samu wannan. Ana ya nuna cewa duk abin da kuka san kuna samu, da izinin annabi ne kuke samu shi. Wannan bawan Allah, abin da kuke tunani can, ma'ana ya faɗi alkhairi ga wannan mutane da suka tarbe shi. Wannan ita ce kissar Sumama. Wannan Sumama kissar shi doguwa ce, nan mala ya kawo hadisin a gajarce. Kissar shi doguwa ce. Wannan bawan Allah da ya cutar da addinin musulunci, da kuma babu abin da yake kyama kamar ya ji an ce musulunci. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓi baƙuntar shi, ya karrama shi. Saboda me?
Saboda shi shugaba ne, idan shugaba ya musulunta to kabila gaba ɗaya ma za ta musulunta. Muna tana lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika zuwa Hirakal, mun karanta hadisin, yake cewa ka musulunta ya kai Hirakal, in ka musulunta kana da lada guda biyu, in ka musulunta kana da lada guda biyu. Saboda me? Ladan cewa ya musulunta da kuma ladan kabila shi duk musulunta za ta yi. In kuma ka kiya kana da zunubi, saboda ka hana addinin musulunci ya shiga kabilarka. Wannan idan ya zanto shugaba ne wanda babba ne, to yana da kyau a karrama shi, a nemi ya shiga musulunci. In ya shiga musulunci to abu ne mai kyau wanda ya iya jawo kabilar shi. Wannan ya tabbata kamar yadda muka karanta hadisin Imran ibn Hussein. Muna tunar da kissa Imran ibn Hussein cikin sahihai muka karanta. Baiwa Allah da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi balaguro da shi da mutanen shi, suka zauna wani hili, kwana ya ɗauke su har sai da suka walka suka ga rana ta haske su, su tashi suka sallar asuba ba. Annabi ya ce ku tashi ku je ku nemo ruwa mai arwalla. Aka tura wasu su je su nemo ruwa. Da suka tahi suna ta tahiya suna ta ba samo ruwa ba, sai suka gamu da wata baiwa Allah. Sai suka tambaye ta ina ruwa, ina ake samun ruwa? Ta ce inna hulama, babu ruwa nan wajen. Sai suka tambaye ta ina za su tahiya su samu ruwa? Ta ce musu ba ku iya zuwa, masiratu yawmin wa laila, tahiyar yini ce da kwana, sai kun kwana kuna tahiya sannan ku samu ruwa. Sai suka ce to da mu yi wannan wahalan mu tai mu nemo ruwa wannan yini guda da kwana guda, ga ruwa ga hannunki, ai gwara ki je mu je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam? Suka ja ta da ƙarfi suka kai ta wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to mun ce ta nuno mun inda ta samu ruwa, ta ce tahiyar yini guda ce da kwana guda, domin kuma ba mu iya wannan tahiya, ga ta Allah ya arzuta mu da ruwa. Annabi ce ta sauke ruwa. Da ta sauke ruwa, Annabi ya wanke hannun shi, ya yi addu'a ga ruwan. Kowane ɗan adam wurin nan sai da ya arwalla, sannan ruwan suna nan sai da ƙaruwa masu kai. Baiwa Allah nan ta ce sai ta duba ta ga tulunta ya hici kama a yanzu fiye da yadda ta ɗauko shi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku kyautata mata, kowa ya bado wani abu ta tara abu ta taimaka mana, kowa ya ba da abin da ke gare shi. Ta kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ga bata taba ganin ɗan adam irin wannan ba. Yanzu da ta tahi ita abin da ya muta farin ciki, ko da ta je garinsu ta ce ta gamu da wani bawan Allah wanda mai alkhairi ne, mai huska ta karamci ta rahama, don haka yana kira zuwa ga addinin musulunci. Ta fara buɗe baki daga nan gaban al'ummarta, ta ce ta musulunta, jama'a kowa ya musulunta, saboda na gamu da wanda ba ya buƙatan yabo, ba ya tsoron talauci, ba ya kaza. Gaba ɗaya al'ummar garinta su muka musulunta. Bai ba mace ce kawai aka kyautata ma, ta je ta gaya ma 'yan garinsu, gaba ɗaya garinsu suka musulunta. Kamar yadda shi ma Sumama ɗin nan, kaga shi kaɗai ne aka kyautata ma, amma sai ga ƙabilar shi gaba ɗaya ɓangaren Najd suka musulunta. To haka ne shugaba in ya zanto in aka nemi dama Annabi sallallahu alaihi wasallam usulubin shi, in ya je ga gari to yana duba shugaban, a neme shi a zauna da shi. Kamar lokacin da ya je Habasha, Najashi ya fara nuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je nemo wani, a'a, sai ya ce a nuna mu shugaban garin. Lokacin Najashi ne ke shugabancin wancan lokacin, sai dai shi kuma Kirista ne, amma ya ji daɗin zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah bai kaddara mai musulunta ba a wancan lokacin, amma Annabi bayan Najashi ya rasu, saboda karamcin da ya gani ga wannan shugaban, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da labari ya zo mishi, ya ce a juya a mishi sallan salatul ga'ib. Aka juya aka mai Najashi sallah. To kaga duk wannan yana karantar da mu cewa idan za a kira, in za ka zuwa ƙauye ka yi wa'azi, ka fara nuha shugaban garin, mai garin. In ka samu ka kama mai gari, to duk wanda ke baya ka gama da shi. Mun fahimta? Na'am. Wannan za mu tsaya insha Allah. Idan akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu yi da addu'a. Na'am. Na'am. Tashkur, na'am. Malamai sun yi maganganu game da addu'ar da za ne cikin sujada ta shukur ɗin da ta ma wace ce, duka wace ce mutum na iya yi da Hausa ko ba za ni iya yi da Hausa ba, na iya yi da yare na, ba dole sai Hausa ba, ba sai dole sai Larabci ba. Wannan malamai sun rinjaya cewa kana iya yi da yarenka, amma makaruhi ne, ba a san ka yi da Larabcin shi yafi.
Mun fahimta, amma an kai da wani yaren makaruhi ne, ba a ce haramun ba ne. Allahu a'lam. Na'am.
Wasu suna wucewa bayan an karanta Fatiha ana kawo shi, wasu suna tsaya bakin Fatiha.
A ina kenan? Eh? Rakatul fajr. Eh, ana ƙara sura. Hadisi ya tabbata, mun karanta cikin sahihaini cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta rakatul fajr, yana karanta kulliya raka'a ta farko, sai ya karanta qul huwallahu raka'a ta biyu. Na'am. Bayan karanta Fatiha. Na'am. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladashi, abin da muka faɗa da kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka mai ikon akan komai. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم انك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك.